Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Hajjamama tana kwance a ƙasa, hannunta da ƙafarta duka a ɗaɗɗaure. Sai mutsu-mutsu take yi kamar tsutsa, tana so ta kunce ɗaurin da aka yi mata amma babu hali don an ɗaure ta da kyau. Tana cikin wannan abin wani babban mutum fari ƙal ya shigo cikin gurin, fuskarsa ɗauke da wani irin shu'umin murmushi. Kana ganin sa kaga kuɗi, dukiya da jin daɗi da dukkan wani abu dai da mutum ke nema a duniya zaka ce ya same shi. Takalminsa ma kaɗai abin kallo ne, banda suturar da ke jikinsa, irin ta 'yan ƙasar Algeria ta masu kuɗi. Wata mahaukaciyar dariya ya kwashe da ita yana tsugunnawa a gaban Hajjamama. Ya ce, kin yi babban ganganci na shiga rayuwata. Wa ya ce miki ana shiga gonata? Ko waɗanda kike ganin mu tare babu wanda yake ƙoƙarin shiga harkata. Ubangidan naki bai gaya miki wane ne ni ba? Bai baki cikakken labari na ba? Ko da yake shi kansa bai san waye ni ba. Duk yanda lissafin ku da tunanin ku yake na wuce haka. Kwakwalwata ba irin taku bace, lissafi na ba irin na mutane ba ne. Kenan har wani jinki kike wata ko? Nan kin lissafa mu zaki haɗa kanmu ki kama mu. To ban ki ba, shi zaki iya kamawa tunda bai da kaifin tunani da har ya kasa fahimtar wace ce ke, ya kasa fahimtar aiki nawa kike a ƙarƙashin sa. To bari ki ji, duk wani motsin ki da kike yi a ƙasar Najeriya babu wanda ban sani ba, har da ɗauke 'ya'yan mutane da kike yi. To bari na yi miki wani albishir, da ke da kike farauta ta da shi ubangidan naki, duk zan haɗa ku na kashe, sai na kawo ƙarshen duk wani shiri naku. Sannan abu na gaba, gidan da kuke tara kuɗaɗe da mutane a yau ɗin nan zan saka a cinna masa wuta. Duk wani abu da kuka tara da naki da nasa komai ya ƙone har mutanen da ke ciki. Sannan kuma ki jira next plan ɗina da zan yi akan jinin Sardaunan da kike kirari da shi. Bincike ɗaya ya rage min in gano jinin nasu, su ma ɗaya bayan ɗaya sai na kashe kowa. Idan kin isa ki dakatar da hakan, don ke ce ƙarshen kashewa, sai kin ga komai da idanuwanki. Dalla can kayi kaɗan ka kawo ƙarshen abin nan. Sai dai ka ga komai da idanuwanka, mayaudari, maci amana, ka rasa wanda zaka yaudara sai matarka ko? To abin da baka sani ba, ka kashe maciji ne baka sare kan ba, dan zaki ya girma. Kun kashe kunama, amma karanta na nan kuma shine mai cutarwa. Bari ni ma na sanar da kai wani abu da baka sani ba. Shin ka san yar gidan Duhar tana raye, wato yarka? Yayi mamaki amma sai ya kwashe da dariya ya ce, tana zuwa duniya muka mayar da ita, ita da uwarta da ubanta kuma babu wani sauran abu da ya rage mana. Ke kaɗai ce kika rage, kuma ke ma kin zo hannu ba za ki fita ba. Ta ce never, mission incompleted. Waken da ka shuka yana ta yaɗo kuma zai ci gaba da yaɗo har ƙarshen duniya. Ka gani ma dama akwai abin da ban sani ba da nake kokwanto a kai, to yanzu na sani. Dama a kullum mamaki nake ta yi, ya za a yi Musubahu ya iya aikata wannan abin. Ni dai na san sai dai a saka shi. Musubahu zuciyar mutum ce da shi ba irin taka ba. Ka sa Duhar ta mutu da ciwon ganin mijinta ya ɗaure ta ta mutu da baƙin cikinsa. Ashe ashe kai ne munafikin Allah ta'ala. To ko uwarka idan ta gane gaskiya za ka ga me za ta yi maka. Ka jira nan gaba kaɗan sai duniya ta juya maka baya, sai duniyar ta tsane ka wallahi. Hatta 'ya'yanka sai sun tsane ka, kuma da yardar Ubangiji jinin da ka tsana a duniya shine ajalinka, shi zai ga ƙarshen ka. Abin da ka so binnewa tun da ransa bai mutu ba yana nan a cikin rami da ransa. Bata ƙarasa ba ya ca kuma wuyanta ya buga ta da jikin bangon gurin, ya dawo da ita sannan ya kuma buga mata goshi, take goshin ya fashe. Duk da haka bakinta bai mutu ba. Ta ce raina ya fi ƙarfinka, baka isa ka ga bayana ba wallahi. Bakinta ya koma makewa shi ma ya fashe. Da ƙafarta da ke ɗaure ita ma ta miƙa ta taɗo shi ta kifar da shi a ƙasa. Yana faɗuwa ta bi shi da baki ta fara cizon sa tana buga masa kai. Duk inda ta samu ciza take yi, kunnensa ta kama saura kaɗan ta cire masa kunne da haƙori. Yayi saurin tura ta gefe ya miƙe, duk ta ɓata masa kaya da jini. Cikin sauri ta kuma tashi zaune ta ce, idan ka isa ka kunce ni ka ga yanda zan yi da kai a gurin nan wallahi. Sai na kashe ka, mugu tambaɗaɗɗe jahili kawai wanda babu komai a kwanyarsa, munafikin Allah. Insha Allah Mutuwarka ba za ta yi kyau ba, sai ka yi mutuwar wulaƙanci. Nan gaba kare ma sai ya fi ka gata. Duk kuɗin da kake takama da su sai sun zame maka bala'i da masifa, kuma nan gaba ba za su taɓa yi maka amfani ba. Shege matsiyaci wanda tsiya ta yi wa kamu, kana wani takama da kanka kana ji da kuɗi, to har yanzu matsiyaci ne kai, baka da komai. Ka bari ka yi taka dukiyar da zaka neme ta da halak ɗinka, ba wai ta mutane ba. Duk kuɗin nan sai ka ɗauke shi da hannunka ka damƙa wa masu shi cikin kunyata a idon duniya. Jaki kawai, kai a cikin jakan ma wallahi jaki ne da ƙiƙi. Wani irin mari ya kai mata wanda sai da ya sa ta fita hayyacinta na wucin gadi. Yana saukewa ya kamo kafafuwanta ya miƙar da ita tsaye. Cikin ciccije baki yana zazzaro idanuwa ya shiga bubbuga kanta da bango yana cewa bari na aika ki inda suke sai ki yi musu albishir ɗin a can. Buga kanta yayi ta yi har sai da ya ga ta daina motsi sannan ya jefar da ita baya. Tana faɗuwa ya bi ta ya dirje mata yatsun ƙafa, shi ma sai da ya ga ya fashe sannan ya rabu da ita. Kafar ta ta yi janyo ya ringa janta a ƙasa yana jawo da ita a cikin ɗakin sai da yi mata kace-kace da jini. Ya ga kuma ba ta numfashi sannan ya ci gaba da janta ya fito da ita waje. Daji ne a wajen sai yaransa da ke bakin wajen suna gadi. Ci gaba ya yi da janta sai da ya yi tafiya mai tsawo sosai sannan ya kawo bakin wani ruwa. Da ƙafa ya yi bal da ita zuwa cikin ruwan. A bakin gurin ya tsaya sai da ya ga talume a ciki sannan ya ware hannuwansa yana kwashewa da wata mahaukaciyar dariya. Cikin dariyar ya ce, yanzu kin yarda mission completed ko? Ƙarya kike yi wallahi. Na daɗe da kashe ahalin Musbahu. Mutum ɗaya ne na san yana raye kuma muka rabu da shi, wato mahaifiyarmu. Ubanmu ma mun daɗe da aika shi inda na tura su. Babu wanda ya isa ya yi jayayya da ni kaf faɗin duniyar nan. Ni mai nasara ne a koda yaushe. Nasara ta wace. Shi kaɗai sai zuba yake yi sai da ya gama haukansa sannan ya juya ya koma can gurin. Yana zuwa aka buɗe masa mota, direbansa ya ja shi suka tafi. Zuciyarsa fal da farin ciki. Dama yana ta jiran ranar da matar nan za ta kawo kanta har inda yake. Gashi kuma ranar har ta zo ta ma wuce. Daga nan kai tsaye ce a kai shi airport. Yana zuwa ya yi dukkan abin da zai yi, ya ba da kuɗi, aka ba shi kujerar da jirgin yanzu zai tashi. Babu ɓata lokaci aka gama komai, jirgin ya ɗaga zuwa Najeriya. A can Gamburj kuwa shiru-shiru tun suna jiran dawowar Hajja Mama har suka yi bacci gaba ɗayansu. A ɗaki ɗaya suka kwanta, washe gari tun kafin su tashi wanda Hajja Mama ta sa ya kula da su ya kawo musu abinci. Bai tashe su ba, ya ajiye kawai ya fita. Salma ce ta fara farkawa duk ta tashe su a lokacin har rana ta fito, saboda gajiyar da suka yi ne yasa suka kasa tashi. Da ƙyar duk suka iya miƙewa. Fahima ce ta fara shiga, bata fito ba sai da ta haɗo da wanka. Rasa yanda za ta yi ta yi saboda ba ta da kaya. Ɗan leƙowa ta yi ko za ta samu wata dabarar, ta ga dai babu wata dabara, sai kawai ta mayar da kayan jikinta sannan ta fito. Daga ita sai Salma ta shiga ta yo alwala ta fito. Sai Zaid shi ma sai da ya haɗo da wanka sannan ya fito da towel saboda su suna da kaya shi da Bilal. Sai da suka yi da gaske sannan Bilal ya tashi, shi ma buɗe ido kawai ya yi. Sai da ya daɗe a kwance sannan ya zura ƙafafunsa yana yatsa na fuska don a tunaninsa zai ji zafi. Sai kuma ya ji babu zafin, amma duk da haka sai da ya ɗan rankwafa. Babu zafin amma ji yake yi kamar da akwai. Su dai kallonsa kawai suke yi har ya shige ban ɗakin. Babu wanda ya ce masa komai. Shi ma wankan ya yi sannan ya fito. Sai wani haɗe rai yake yi ya ƙi kula kowa. Duk da Salma ta yi masa magana amma bai kula ta ba. Sai ya koma bakin gadonsa ya ɗan jingina. Wai so yake su gama abin da za su yi su fita ya shirya sannan ya yi sallah. Ganin kowa ya yi wanka ya sa Salma ita ma bayan ta idar da sallar ta tashi ta ja wani towel da ke gefen gadon Bilal. Bai ganta ba da ba zai bari ta ɗaukar masa ba. Tana shiga bata daɗe ba ta fito ɗaure da towel ɗin, babu ruwanta abinta. Ƙananan kayan da ke jikinta kuma ta wanke su kafin ta fito. Duk da kallo suka shiga binta. Zaid kam tun daga kan kafarta yake kallo har tsakiyar kanta. Fahima ce ta ce, ke kan ba kya jin kunya kika fito haka a gaban maza? Kallon Zaid ta yi suka haɗa idanu yayi saurin janyewa. Dama lokacin ya saka kayansa sai kawai ya ɗan so saƙiya yana dariya ya ce, bari na baku guri ku shirya. Shi wannan har ya fara bacci sai dai idan kun gama ku tashe shi. Dan shi ma mu yake jira mu fita ya shirya, shi yasa kuka ga ya zauna. Gashi nan kuma har bacci ya kuma ɗaukar sa. Taɓe baki Salma ta yi ta ce, waɗannan yaran ina ruwana da su, abin da ba tsirara na fito ba, kuma duk wanda ma ya kalle ni shi ya ga zai iya ai. Lallai yarinya, mu ne yaran naki, to ko Bilal mafarki yake yi, bare ni da nake gan same man saurayi. Dan dai kin ga kawai ina tsoron Allah ne shi yasa zan fita, amma wallahi ko. Yana faɗar haka ya fice daga ɗakin. Hararar bayansa Salma ta yi tare da cewa, ka ji da sherai can ta matse maka. Fahima ta ce, to Allah ya shirye ki, dan ni wallahi ba zan taɓa iya fitowa haka ba, shi yasa ma na mayar da kayana. Ba tare ta kalle ta ba ta ce, Ni ku aikin gani babu abin da zai hana ni. Ni ban ga wani aibu a ciki ba. Tana faɗin haka ta matsa kusa da Bilal ta ce, "Ɗan boy, tashi gaban kayanka na saka kafin na wasu bushe kaji." Ko motsawa bai yi ba daga jinginan da yake, alamar baccin yayi nisa. Duk duba ɗakin ta yi ta ga inda kayansu yake. Ta je kawai ta duba wanda ya mata kama da nasa, ta ɗau wata riga mai dogon hannu ta saka, sai dogon wando ta saka abinta. Kana gani ka san kayan maza ne, amma sai suka yi mata kyau. Zaid ne ya ɗan leƙo ba tare da ya kuma kallon cikin ɗakin ba ya ce, "Ku yi sauri ku zo mu ci abinci, idan kuka daɗe kuma za ku zo ku tarar da kwano." Yana faɗa ya koma. Fahima da takaicin Salma ya cika ta ya sa ta tashi ta bi bayan Zaid saboda ita ta gama dama. Bayan Salma ta gama shiryawa ne sai ta zo ta tashi Bilal. Da ƙyar ya iya buɗe idonsa, ganin kamar kayansa ne ya sa ya ɗan zaro idanu waje ya ce, "Wa ya ce ki saka min kaya? Wallahi sai kin cire min." Dariya ta ce, "Haba big boy, ka taimaka min mana, wallahi ba zan iya maida nawa ba, sun yi dauɗa, gashi matar nan bata dawo ba, bare ta ba mu kaya mu saka." "To ni ina ruwana, sai kin cire su na gaya miki," ya faɗa yana miƙewa tsaye, fuskarsa a haɗe kamar zai yi kuka. Dan shi ya tsani sharing a rayuwarsa, kowannen ɗin ma da ta saka masa ba zai kuma sakawa ba, amma dai dole sai ta cire masa abinsa. Zuwa yayi ya ɗauki wasu kayan sai ya shiga ban ɗaki ya saka, ya kuma yi wata alwalar ya fito, sai lokacin ne yayi sallah. Yana idarwa ya kuma kallanta yanda ta kwanta masa akan gado. Ji yayi ta kuma ɓata masa rai, miƙewa ya ce, "Ki tasar min daga kan gadon malama, kuma na gaya miki ki cire min kayana ko?" Dariya ta kwashe da ita tana tashi zaune, wai shi nan bai yarda ba masifa yake mata. Wai nan dan Allah masifa kake yi har da wani haɗe rai? An gaya maka zan ji tsoron ka ne ko me? Wallahi dan boy ba zan cire kayan nan ba, idan kuma zaka iya sai ka zo ka cire min. Cikin haushin ta ce masa dan yaro yayi kanta ya kamo rigarta, wai zai nuna mata ya fi ta rashin mutunci. Da sauri ko ta riƙe rigar tana dariya ta ce, "Ka je min yaro da lalata," ta faɗa tana riƙo duka hannuwansa biyu, sai kuma ta yi ƙasa da murya ta ce, "Haba mutumina, dan Allah ka yi haƙuri ka bar mun, ko dan kulawar da nake baka mana. Ka manta abin da na yi maka ne jiya? Kuka fa ka zo kana yi mana, ni kaɗai na ji tausayinka, amma shine yanzu zaka zo ka yi min rashin mutunci akan kayanka? Haba nawan, haba kyakkyawa na, son kowa ƙin wanda ya rasa, fine boy, wallahi kana da kyau, ka daina haɗe ran nan baka kyau." Tana maganar tana ɗan murza hannunsa cike da salon ƙwarewa da daɗin baki, ta kuma kafe shi da idanuwanta, hakan ya sa shi dole jikinsa ya yi sanyi, bai san ma lokacin da ya shiga limshin ido ba. Murmushi ne ya kusa ƙwace mata, ta yi saurin tsayar da shi tare da miƙewa tsaye, tana kuma kama hannunsa. Bai san lokacin da ya rungume ta ba, jikinsa duk a mace. Dariya ta ɗanyi ita ma tana rungume shi tare da cewa, "Ko kaifa, amma kana ta yin abu kamar ƙaramin yaro, yanzu dai mu je in baka abinci da kaina, tunda tsohuwar can bata dawo ba sai in karɓe ta ko." A hankali ya ɗaga mata kai, sai dai ba shi da niyyar sakinta. Ta yi ta ya sake ta, sai ya maƙe kafaɗa yana kuma rungume ta da kyau. Yau kam ta ga abin mamaki, yaro da shi ji ba abin da yake yi. Ganin yana shirin ya kashe mata jiki yasa ta cire shi daga jikinta da ƙyar, sannan ta kamo hannunsa suka fito wajen, hannunsu cikin na juna. Zaid ne baki sake ya ce, "To ke kuma me hakan, kayansa ne suka yi miki kika saka?" "Eh, ina ruwanka, tunda dai ba kayanka ba ne." Bilal ne ya ba da wannan amsar. Murmushi kawai Salma ta yi, suna karasa zama a inda suka ga abincin tsakiyar falo. Sun zuzuba amma babu wanda ya ce, suna jiran su ne dama. Na gaban Zaid Salma ta ɗauka ta ce, "Yauwa, bari in fara bawa auta, idan ya ci ya ƙoshi sai mu ci." Da sauri Zaid ya ƙwace ya ce, "Wallahi ba ku isa ba, idan za ku zauna mu ci gaba ɗaya ku zauna." Kuma ya saka hannunsa ya ci. Shi yaro ne da kusan kullum sai an bashi abinci a baki, ita ma waccan tsohuwar duk ta lalata shi da hakan. Shine ke ma zaki zo ki dora daga inda ta tsaya ko? To baki isa ba, sai dai kar ya ci abincin a yau. Haɗe rai Bilal yayi, ya tsana abin da Zaid yake masa, ko ina ruwansa da rayuwarsa, bai san me yasa yake masa irin wannan abubuwan ba. Salma kuwa rabuwa ta yi da shi, ta jawo kwanan ta kuma zuba wani tare da cewa, "Mai bakin ciki sai dai ya mutu, kada Allah ya kai shi gobe. Yo in ba bakin ciki ba, ina ruwan mutum da mu? Kai ma ga wata nan ka lallaba ta mana ta baka abincin idan so kake yi. Mu dai babu fashi, babu wanda ya isa ya hana mu ato, dan ko a gaban wane ne sai na bashi. Kai ni fa bana tsoron ta mutu ko ta yi rai, ta mutu kowa ya huta, ta yi rai kuma mu ci ubanta hankali kwance." Zaid ne ya ji haushin maganar ta, hakan ya sa ya kasa tanka mata, sai ma abincinsa da ya ja ya fara ci. Fahima kam dariya ta shiga yi tana cewa, "Allah ya shirye ki Salma, ku dai da za ku iya sai ku yi, mu kan mun bar wa yara.
Gwanda da kuka bar mana ai, dan ko ba ku bari ba sai mun yi abin da muke so. Yau Allah ya baka hannu ya baka komai, rai da lafiya, sai mu ki morar abubuwan mu. Bawa boy kulawa yanzu na fara, sai dai ko idan za mu waye gari mu ga wani ya tashi sama shi shi kaɗai ya fashe saboda tsabar bakin ciki. Kuma a ranar ma ci gaba zami, babu abin da ya sha mana kai, ko babban yaro ya kace. Murmushi yayi tare da ɗaga mata gira, cike da jin daɗin yadda ta tsare masa har Zaid ya kasa magana. Hakan ba ƙaramin faranta masa rai yayi ba. Hannu ta miƙa masa ta ce, "Ba ni 5 in baka 10." Miƙo mata tafin hannunsa ya yi, ta ɗora nata suka ɗan tafa kaɗan. Sannan ta juya ta juyo da plate ɗin abincin tana ɗebowa da cokali ta ce, "Yauwa, oya buɗe bakinka mutumina." Nan ya wangale baki ta zuba masa a baki ya shiga taunawa. Haka ta rinƙa bashi abincin tana uban surutu tare da yi wa Zaid habaici kala-kala. Tun Zaid na jurewa har ya fara mayar mata da martani. Ganin kamar ya ɗau abin da zafi ya sa ta rinƙa yi masa dariya tana bashi haƙuri. Ta ce wai shi bai san wasa ba, tsokana ce fa kawai. Daga ƙarshe dai sai tashi yayi daga falon ya koma ɗaki. Ita kuma sai da Bilal ya ci ya ƙoshi sannan ta ci nata. Fahima ita dai tana zaune tana kallon ikon Allah. Abin dariya ta yi, sauran ta zuba ido har suka gama suka tashi a gurin suka kuma komawa ɗaki. Na suka buɗe sabuwar hira. Duk yanda Bilal ya so ya yi bacci amma Salma ta hana shi, dole ya zauna ya haƙura. Haka dai suka yi ta rayuwarsu su su kaɗai, su yi faɗa su shirya. Da daddare ma a ɗaki ɗaya suka kwana. Bilal kam da Salma gado ɗaya suka kwanta, sai da Zaid ya takura musu akan wallahi ba za su kwanta tare ba, dan ba a garin mahaukata suke ba. Sannan dai Salma ta rabu da Bilal. Dama ita ba da niyyar kwana ta kwanta ba. Ta yi hakan ne kawai saboda Bilal ɗin da ya yi barci za ta tashi ta koma kusa da Fahima. Bilal kam ba haka ya so ba, ya ji haushin Zaid da ya hana ta kwantawa kusa da shi. Cikin dare wajen ƙarfe 3 wani tashin hankalin da ba san da shi ba suka fara jin harbi ta ko'ina. Gaba ɗayansu cikin tashin hankali suka farka. Kowa na durowa daga kan gado, har rigirgen leƙawa suke ta windo su gani. Ba sa ganin komai saboda duhu, sai harbin da suke ji ya yawaita. Buɗe ƙofar ɗakin suka ji an yi, duka tsorace suka juyo suna kallon mai shigowar. Shi ma cikin tashin hankali ya ce, "Ku yi sauri ku fito." Duk rikicewar suka yi, suka ma rasa inda za su bi. Bilal ne ya riga ƙarasowa gurin mutumin, duk a kusan tare suka fito daga ɗakin. Wani ɗaki ya buɗe musu ya ce su yi sauri fa. Suna zuwa ya ba su wasu jakunkuna, kowannen su tasu a cike take. Tsoro ma ya sa suka kasa riƙe jakunkunan, sai da ya yi musu da gaske sannan kowa ya rataya a baya. Tafiya suka ɗanyi sannan suka ƙaraso wajen wani ɗaki mai matattakala. Cikin sauri mutumin yake tafiya, shine ya fara hawa matattakalar sannan ya buɗe wata 'yar ƙaramar ƙofa. Sai ya dawo ciki ya ce duk su kawo jakunkunan. Mika masa suka yi sannan su ma suka fara fita daga ciki. Sai da suka gama fita shi ma ya fito. Nan ɗin ma daji ne, sai dai kwata-kwata ba a ganin wancan gidan. Cikin sauri ya shiga cewa, "Kun ga wannan hanyar, ita za ku yi ta bi, kada ku tsaya, sannan kar ku hau kowace mota, kar ma ku bi hanyar da za ta kai ku titi sai kun yi tafiya sosai. Sannan waɗannan jakunkunan akwai muhimman abubuwa a ciki. Hajja Mama za ta bi diddigin inda kuke, akwai waya a ciki, duk inda ma kuke za ta neme ku. Sannan akwai kuɗi a ciki, za ku iya taɓa koma nawa kuke so a ciki, ku yi buƙatar ku. Akwai ATM a ciki a nannaɗe a jikin wata takarda, akwai pin ɗin a jikin takardar, don Allah kar ku yi wasa da ita. Nan idan kuka fita akwai wani ƙauye za ku iya tsayawa a cikinsa, ko gida ne ku siya, sannan ku adana jakunkunan nan a ciki ku ɓoye su. Sai ku kwashi kuɗin da kuke so ku yi amfani da su ko da ba za ku zauna a ƙauyen ba. Don Allah na roƙe ku, ku kaɗai ne ya rage mana za ku yi mana wannan taimakon. Hajja Mama ba muguwa ba ce, kuma bata kawo ku nan don cutar da ku ba. Yanzu babu lokacin da zan yi muku bayani, amma dai na san daga ta dawo daga tafiyar da ta yi za ta neme ku kuma za ta yi muku bayani, kun ji?" Salma ta ce, "Wani irin bayani? Ba ma son komai, kuma duk bayanin da ka yi mana wallahi ba za mu yi ba. Matar ta sato mu daga gaban iyayenmu, amma ka wani ce ba muguwa ba ce? Za dai mu ɗauki kuɗin ciki mu koma gurin iyayenmu, amma duk wasu sauran abubuwan ku ta shafa. Ƙone su ma za mu yi." Fahima ta ɗora da tata maganar akan ba za su yi yanda ya ce ba. Dukkan su ma haka suka ce babu wanda zai yi. Mutumin nan kamar ya yi musu kuka haka ya shiga roƙonsu yana ƙara yi musu bayani. Ya ce da cutar da su za a yi, da tuna an cutar da su, ba su ga kuma abin da yake faruwa ba, amma ya fito da su don ya kuɓutar da su, amma duk da haka ƙin amince masa suka yi. Tun a lokacin ya gwada kiran layin Hajja Mama don ya sanar da su, amma layin a kashe. Gaba ɗaya ya rasa inda zai saka ransa. Gashi an riga da an san shi, duk inda ma ya je za su lalubo shi. Idan ko yana hannun yaran babu mai kawowa yana gurin, gashi su kuma sun ki amincewa. Abin tausayi ya ce, "To shikenan ku je, Allah ya tsare hanya, in dai ku kun rayu ai da sauƙi za ku iya tafiya." Yana faɗin haka ya juya, idonsa ya yi jajir, bai san me zai ce wa Hajja Mama ba idan suka haɗu, kuma shi wallahi bayan haka bai san me zai yi ba.
Ba ciki ya koma ba, shi ma wata hanyar ya nufa daban. Suna ganin ya tafi duk suka kalli juna tare da kallon dajin, har sun fara tausayin kansu. Yanzu cikin daren nan za su fara tafiya a gurin? Ji suka yi kamar ƙaran harbin na ƙaruwa, ga mutumin har ya yi musu nisa. Hakan ya sa su ma dole suka shiga tafiya cikin sauri. Zaid ne ya riƙo hannun Bilal don sun san shi ne abin tausayi, yanzu nan zai fara yi musu raki. Salma kuma jakar tasa ta karɓa, sai suka rasa me za su yi, farin ciki ko baƙin ciki. Gashi dai sun fito, abin da suke ta so kenan, sai dai kuma wuyar da za su sha a hanya ta hana su farin ciki. Haka suka yi ta tafiya tun suna hira har kowa ya yi likis, babu wanda ke iya magana. Da suka ga dai sun gaji don sun yi tafiyan wajen awa 2, dan gari har ya fara hasken asuba, sai kawai suka samu wajen wata ƙasan bishiya suka zauna. Suna zama Bilal ya zame ya kwanta akan cinyar Salma sai bacci. Duk da gajiye take ita ma, amma haka ta bar shi ya kwanta. Sai da gari ya yi haske sosai sannan suka tashi Bilal. Duk sun zama abin tausayi. Gashi ko kaɗan ba sa hango ɗigon gari. Gashi ba ruwa bare su yi sallah. Har sun fara tafiya Zaid ya ce, ya kamata fa ko taimama mu yi kafin mu ci gaba da tafiya, tunda dai kun ga babu gari a kusa. Duk yarda suka yi da maganarsa, sai dai kuma sun manta babu mai hijabi a cikinsu, sai mayafin da Salma ta ɗaura ne a kanta, shi ma ba babba ba ne. Sai suka haɗa da ɗan kwalin Fahima suka yi sallar a haka. Daga nan haka suka kuma ɗaukar hanya. Nan ma sai da suka yi tafiyar kusan awa 3 sannan suka fara hango wasu gine-gine. Murna suka shiga yi sosai, don su koma ina ne kawai suna so su gansu a gurin mutane, sai su huta, sai su hau mota ta kai su garinsu. Kowa ya tafi gida shine kawai burinsu. Ba su fi minti 30 suna tafiya ba suka ƙaraso garin. Wajen wata bishiya suka yada zango, kowa a gajiye. So akan ba a magana, don jinsa yake ma kamar mutuwa zai yi. Fahima ta ce, yunwa fa nake ji, ya kamata mu shiga cikin garin nan mu samu wani abin mu siya mu ci. Bilal da idonsa ke rufe ya kwanta a ƙasa ya ce, ni kuma don Allah ku kai ni asibiti, kar na mutu ban ga abbana ba. Ku siyo mana waya ku kira shi ya zo ya ɗauke mu, kun ji don girman Allah. Duk kallonsa suka yi jin yadda yake maganar, amma Salma ce kawai ta kula shi. Zaid kuma miƙewa yayi ya ce, bai kamata mu shiga cikin gari a haka ba da waɗannan jakunkunan, kar wasu su zarge mu tunda dai ba a san mu ba. Fahima ta ce, idan muka bar su kuma aka zo aka kwashe fa, da kuɗaɗe fa a ciki da yawa. Zaid ya ce, a'a ba barin su za mu yi ba, daman ga Bilal nan sai mu bar shi mu je mu dawo. Salma ta ce, gaskiya duk da haka kar mu tafi gaba ɗayan mu. Bilal da zai yi bacci ma a gurin ya bar su a zo a kwashe, kawai ku bar mu ku je ku biyu mana ku siyo mana, mu sai mu zauna a nan ɗin da shi. Fahima ta ce, to ai shikenan ma kawai bari mu je ku sai ku kula, ko in ce ki kula dan na san mutumin naki yanzu zai yi abin. Dan murmushi Salma ta yi ta ce, babu komai idan ma yayi, ku dai je kawai ku yi sauri kada a yi rashin rai, ku taho mana da shayi dan Allah. Daga nan su Zaid suka nufi cikin gari. Bilal na ta numfashi da ƙyar ya miƙe zaune ya kalli Salma ya ce, fitsari nake ji wallahi. Hararsa Salma ta yi ta ce, to a baki na za ka yi, ka ji ni da yaro, wai sai kai ta yin abu kamar wani ɗan goye har da wani taɓe baki wai fitsari kake ji. To zo ka yi, ga baki na na buɗe maka, ta faɗa tana buɗe bakin. Haushi ne ya kama shi jin abin da ta ce, hakan ya sa ya miƙe tsaye yana ta faman toro baki, shi ala dole wai ta bashi haushi. Waiwaye ya shiga yi yana neman ina zai ɗan iya ɓuya ya yi fitsarin. Can ɗan nesa da su ya hango wani kango, da ɗan sauri ya ɗingisa ƙafa saboda zugin da take masa. Shi kaɗai ya san me yake ji, amma gaba ɗaya jikinsa ciwo yake masa. Da ƙyar ya ƙarasa jikin kangon sai kuma ya ji tsoron shiga gurin. Laɓewa ya yi ya ɗan leƙa ya ga babu komai a ciki. Sai ya shiga ya matsa can wajen wasu ciyayi da suka ɗan rufe gurin, ya tsuguna ya fara fitsarinsa. Motsi ya ji daga gurin ba tare da ya gama fitsarin ba, ya fasa ihu yana miƙewa tsaye. Maimakon ya fita amma sai kawai ya tsaya a guri ɗaya yana faman ihu. Da sauri ya ga wata mata ta miƙe daga gurin tana ɗan karkaɗe jikinta. Wani irin ihu Bilal ya kurma yana nufo hanyar waje har da su faɗuwa. Yana faɗuwa ya kuma miƙewa tsaye, yana gudu yana gyara wandonsa da bai gama gyarawa ba. Allah ya taimake shi ma ba mai zib ba ne, roba ne. Da gudu matar ta fito daga cikin 'yan ciyayin, ita ma ta fito tana biyo bayansa. Juyawar da zai yi ya ganta tana biyo shi, kuma haukacewa yayi yana ƙara gudu. Cikin ihun ne ya fara cewa, wallahi ban san kuna gurin ba, dan Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, abba, abba. Har ya fito daga gurin bai daina ihu ba. Salma na zaune ta jiyo ihunsa, da gudu ta taso ta yo wajensa. A hanya suka haɗu, yana ganin ta yayi bayanta ya rungume ta, yana ɓoye fuskarsa a bayanta. Cikin kuka ya ce, don Allah ki ɓoye ni, aljana ce ta biyo ni, ki ba su haƙuri don Allah kar su kama ni. Ita kuma ganin matar na bin sa yasa ta tsaya tana kallon matar. A hankali ta ce, kai mutum ce fa ba aljana ba, kaga ta yi maka kama da aljana ne? Girgiza kai ya shiga yana cewa, wallahi aljana ce, baki ga daga inda ta fito ba ne, ki zo mu tafi Dan Allah ki zo mu tafi, mu tafi, mu tafi kawai. Sai cewa yake ta tafi yana kankame ta. Matar ce ta ƙaraso ta fara murmushi ta ce, haba ɗan saurayi, ni ba aljana ba ce, mutum ce kamar kai, ban san kowa ba a garin nan, shi yasa na zo na kwanta. Kalle ni ka gani, wallahi mutum ce. Shiru yayi da kukan da yake yi sai da ya gama sauraron ta, sannan ta ƙasan hammatar Salma ya ɗan buɗe ido ɗaya yana leƙenta, yana ganin ta ya kuma rufe idanu tare da cewa, naji ni dai ki zo mu bar gurin nan. Dan shi bai yarda ba aljana ba ce, in ba aljana ba wane ne zai kwanta a nan gurin da hankalinsa? Murmushi Salma ta yi wa matar ta ce, Allah sarki, kuma sai ki zo ki kwanta a nan gurin, ai da sai ki nemi koda gidan mutane ne. Mu ma kuma kin ga baki ne, ɗazu muka sauka mu da 'yan tafiyar mu. In babu damuwa ki ɗauko kayanki sai mu nemi masauki tare. Amma ba ki da hankali, daga ganin ta sai ki kama yarda da ita lokaci guda, idan kuma aljana ce fa, ko kin manta mutumin nan ya ce kar mu yarda da kowa a hanya, dan Allah ki zo mu tafi. Duk wannan uban jawabin da yake yi fuskar sa na bayanta, saboda har lokacin bai yarda da ita ba. Sai dai kawai ya daina mata kallon aljana ne saboda ya kalli kafarta ya ga babu kofato. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.